Masu kallo da saurare, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na labarai da rahotannin shekara. Kamar yadda aka saba a kowace shekara a daidai wannan lokacin, mukan kawo muku labaran muhimman abubuwan da suka shafi addinin Musulunci. Ni dai sunana Hauwa'u Gali Abba daga nan Ansarul Islamiyya Yakasai kan Tudu. Amma da farko ga muhimman kanunsu. An gabatar da saukar Alƙur'ani mai girma a makarantar Mirƙatul Islamiyya da ke nan Yakasai. Tawagar limaman harami sun kawo ziyara hukumar Hisba da ke nan Kano. Muna ɗauke da rahoto na musamman game da nisabin zakka da diyya a bana. A bana ma kamar kowace shekara muna ɗauke da mauludin Islamiyyu da kuma zaman takutaha. Masarautar Gumel ta bayyana sabbin dokokin aure a ciki har da ƙayyade sadaki. To madalla. An gabatar da saukar Alƙur'ani mai girma a makarantar Mirƙatul Islamiyya da ke nan Yakasai.
A ranar Lahadi 4 ga watan Afrilun shekara 2021 da misalin ƙarfe 10 na safe a harabar makarantar da ke ƙofar gidan Sheikh Abdulkadir Yahuza da ke unguwar Yakasai a nan jihar Kano. Makarantar Mirƙatul Islamiyya Yakasai ta gabatar da taron yaye ɗalibai mahaddata Alƙur'ani mai girma guda 19. Kimanin mutane 750 ne suka halarci wannan taro, inda a cikinsu akwai manyan baƙi kamar haka. Ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar birni a tarayya, Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa. Mai girma magajin garin Kano Alhaji Nasiru Inuwa Wada. Mai girma ɗan malikin Kano Ambassador Ahmad Umar. Mai girma mai unguwar Yakasai Alhaji Bashir Tajo. Sheikh Abdullahi Uwais Liman, Sheikh Habib Shu'aib, Comrade Tajuddin Baba da kuma Comrade Auwalu Mudi Yakasai. Bayan buɗe taro da addu'a daga bakin Malam Dalhatu Muhammad Mai Siga, ɗaliban sun haɗa baki sun gabatar da karatu kamar haka.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون.
Bayan jawabin maraba daga mu'assasi Sheikh Yahuza, babban malami mai jawabi Sheikh Uwais ya ja hankalin hukumomi da sauran jama'a kan muhimmancin malami da kuma kasancewarsa lamba ɗaya a kan batun ilimi. Yayin da uban taro mai girma magajin gari ya kammala raba zayyana ga mahaddata, malami mai darasi Sheikh Habib ya gabatar da karatu ga ɗalibai kamar haka.
الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين.
مالك يوم الدين.
An samu nasarar ƙarƙare taro da misalin ƙarfe 11:30 na safe.
Ahmad ɗan Sani da Amin Ado mai himma. Muhammad Sani Mukhtar ɗan Sa'ad Ayaba ma. Umar Abdallah zikirin Bashir har suma. Aisha ‘yar Aliyu Asma'u Yusuf sun yo hidima. Sauka mai girma ga saukar alfarma. Mirƙati muke yi min yi haddar Qur'ani mai girma.
Wakiliyarmu Fatima Nura na ɗauke da rahoto na musamman game da nisabin zakka da diyyar rai a bana.
A wannan shekara ta 2021, kamar yadda kalandar Musulunci ta Hukumar Shari'a da ke nan Kano ta fitar, giram ɗaya na gwal yana da darajar Naira 16,568. Don haka mafi ƙarancin sadaki ya kama Naira 17,603. Haka nan nisabin zakka zai fara daga Naira 1,408,280. Sannan kuma diyyar rai ta kama Naira 70,414,000. A ɓangaren nisabin zakkar dabbobi kuma, raƙuma daga 5 zuwa 24 za a ba da awaki, haka kuma daga 25 zuwa abin da ya yi sama za a ba da raƙuma. Shanu kuma daga 30 za a ba da maraƙi. A awaki ko tumaki kuma daga 40 za a ba da akuya ko tunkiya. Haka nan ma a nisabin zakkar amfanin gona, abin da ya kai kwano 300 wato wuski 5 za a fitar da ɗaya cikin goma na noman ruwan sama. Haka nan ma abin da ya kai kwano 300 wato wuski 5 za a fitar da ɗaya cikin 20 na noman ban ruwa. Ƙarshen rahoton kenan daga Ansar Islam, Fatima Nura Muhammad a labaran shekara.
An gaida Fatima Nura. Masarautar Gumel ta bayyana sabbin dokokin aure da bukunkunan aure a faɗin masarautar. Don jin cikakken rahoton ga wakilinmu Yahuza Abdulkadir Yahuza.
Masarautar Gumel ta bayyana sabbin dokokin neman aure da bukukuwan aure. Wannan na ƙunshe ne cikin wata takardar sanarwa da aka fitar daga masarautar mai ɗauke da sa hannun Alhaji Murtala Aliyu, wanda shi ne sakataren masarautar Gumel. Takardar ta nuna wasu dokoki kimanin guda 19 da masarautar ta ƙayyade kayan da za a yi amfani da su na aure da kuma bukukuwan aure a yankin masarautar ta Gumel. Ga dokokin kamar haka. Ba a ƙayyade sadaki ba, amma ya zamana ya yi daidai da tattalin arzikin al'umma. An amince da sanya tufafi guda shida, takalmi guda uku, ɗankunne da sarƙuna guda uku, mayafi da hijabai uku, ɗankwali uku, kayan kwalliya saiti biyu. Kada kuɗin kayan lefe ya wuce 100,000. Yanzu maza kaɗai aka amincewa su kai kayan lefe. An hana kayan na gani ina so. An hana kawo kuɗi ko kayayyakin sa rana. An hana yin kayan gara. An hana yin kaɗe-kaɗe da suka shafi cakuɗuwar maza da mata. Duk wani bikin aure da za a yi kar ya wuce 6 na safe zuwa 6 na yamma. Ɗaukar amarya kar ya wuce 6 na safe zuwa 6 na yamma. An hana jerin gwanon motocin kai amarya, kada su wuce guda uku. An hana Arabian night, Fulani day, menene day, menene day da sauransu. Ba a yarda a yi hawan angwanci ba sai da izinin fada. Akwai hukunci ga duk wanda ya karya doka. A baya dai wata ƙaramar hukuma a jihar Kano ta so ɗaukar irin wannan mataki, amma Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya hana ta. Sai dai kuma bayan masarautar Gumel ta fita zakka wajen tabbatar da waɗannan dokoki, masarautar Katsinar Maraɗi ta Jamhuriyar Nijar da ke ƙarƙashin ikon Sultan Ali Zaki ta bi sawun takwarorinta na Azbin da Damagaram wajen dakatar da yawan kashe-kashen kuɗi lokacin bukukuwan aure. Masarautun sun ce kuɗin sadaki kada ya wuce jaka 20 zuwa jaka 50 na saifa. Idan mutum kuma ya ga zai ƙara to shi ta shafa. Haka kuma an hana kai amarya a cikin jerin gwanon motoci, an taƙaita gara, an hana DJ a taron biki ko suna, da ma hana ankon biki kwata-kwata. Matasan garin dai sun bayyana jin daɗinsu ga waɗannan sabbin dokoki, inda suka ce da yawa daga cikinsu na son su yi aure, to amma idan suka tuna irin kuɗin da za su kashe, jikinsu kan yi sanyi. Daga Ansarul Islam, Yahuza Abdulkadir Yahuza a labaran shekara.
A gaida Yahuza. To duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na labarai da rahotannin shekara. A madadin abokan aikinmu da ma wakilanmu na kowane ɓangare, sai kuma ni da na gabatar da shirin Hauwa Ugali Abdul nake cewa mu haɗu a wata shekarar.